Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙungiyar IS na riƙe da fararen hula 100,000 a matsayin garkuwa a cikin birnin Mosul na Iraki. Shin ko na'urorin da ke sa ido akan maganganu da sakonnin da jama'a suke aikawa na ƙasashen yamma na taimakawa wajen cin zarafin 'yancin ɗan adam a ƙasashen Gabas ta Tsakiya? Muna ɗauke da rahoto na musamman. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙungiyar IS mai yiwa na riƙe da fararen hula fiye da 100,000 a matsayin garkuwa, wato a yaƙin da ake na birnin Mosul na Iraki. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mayaƙan sun yi awon gaba da fararen hula yayin da suka janye zuwa tsohon birnin. Fararen hula a can ba su da abinci da ruwa da kuma wuta yayin da sojojin gwamnati ke dannawa ciki. Wani mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce abubuwa na zuwa wata gaba da dole ne a ɗauki mataki.
We may be witnessing the military end game.
Wataƙila an kusa kawo ƙarshen farmakin da sojojin ƙawance ke kaiwa Mosul. Za a iya ɗaukan watanni kafin a iya cimma wannan buri, saboda faɗa a ɓangaren tsohon garin zai yi muni matuƙa, amma dai za a kawo ƙarshen sa.
At the same time, the humanitarian emergency will continue.
A lokaci guda kuma za a ci gaba da ayyukan agaji, saboda wajibi ne mu kula da ɗimbin jama'ar da ke komawa matsugunansu, waɗanda galibinsu an yi kace-kace da su.
Being reduced to rubble.
To tun lokacin da aka soma yaƙin Mosul, mutane fiye da 800,000 ne suka yi ƙoƙarin ficewa daga birnin. Ɗaya daga cikinsu, Hussein, ya bayyana yadda rayuwa take a cikin birnin.
Ba mu da abinci, babu fulawa, babu shinkafa. Dole ta sa muka riƙa amfani da ganyen itace domin ciyar da ƙananan yara. Har ma ana sayar da kilo 1 na ganyen itacen akan dinar 7,000, kwatankwacin dala 6.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Yawan mutanen da aka tabbatar da cewa sun mutu a gobar da ta tashi a wani bene a nan London sun karu zuwa 30, kuma har yanzu ba a ji ɗuriyar mutane da dama ba. Ɗaruruwan mutane sun halarci wata zanga-zanga a wani ɗan taro a yau, suna buƙatar a ƙara musu bayanai tare da yin kiran da a yi musu adalci. Shugaba Trump ya tabbatar da cewa ana gudanar da bincike a kansa saboda korar daraktan hukumar tsaro ta FBI James Comey. A shafinsa na Twitter, Mr. Trump ya nanata zargin da ya na cewa binciken da wani mai gabatar da kara na musamman yake yi game da zargin tsoma bakin da Rasha ta yi a zaɓen 2016 wani bita da kulle ne. Tsohon shugaban gwamnatin Jamus Helmut Kohl, wanda shine ya tsara sake haɗewar ƙasar, ya rasu, shekarunsa 87, kuma ya riƙe mukamin shugaban gwamnatin Jamus ɗin tsawon shekaru 16 fiye da kowane shugaba a ƙarni na 20. Tare da marigayi shugaban Faransa Francois Mitterrand, shine ya ruwa ya tsaki wajen ƙirƙiro da kuɗin bai ɗaya na euro. Wani bincike da sashen Arabiya na nan BBC da kuma wata jaridar Denmark suka ɗauki shekara guda cur suna yi ya bankaɗo wata shaida da ke nuna cewa kamfanin ƙera makamai na Birtaniya, wato BAE, ya yi gagarumin cinikin fasahar na'urorin nan da ke sa ido akan jama'a ɗaukacin Gabas ta Tsakiya. Cinikin da ya ƙunshi wata manhajar buɗe hanyoyin saƙonni na sirri wacce za a iya amfani da ita wajen cutar da Birtaniya da ƙawayenta. Akasarin wannan fasahar, wacce ke samun kariyar dokokin irin waɗannan ƙasashe na duniya, ta fito ne daga wani kamfanin Birtaniya. Wata muhimmiyar hanya ce kuma ta yaƙi da ta'addanci. Amma kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton, mai yiwa gwamnatoci masu mulkin kama karya na amfani da su domin murƙushe 'yan tawaye da kuma masu fafutukar kare 'yancin ɗan adam. Ga Haruna Shehu Marabar Jos da ƙarin bayani.
Dubai, ɗaya daga cikin birane mafiya arziki a duniya, birni ne da aka gina shi da kayayyakin fasaha. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce wannan ci gaba da ake gani tana ɓoye wani mugun abu da ke wakana. Wakiliyar BBC ta je domin ganawa da mai fafatikar kare haƙƙin ɗan adam da ya fi yin fice.
يعني الإحساس بالمراقبة عموما إحساس شنيع وسيء.
Zama cikin tunanin cewa ana sa ma ido akwai tashin hankali. Mutum ya rasa 'yancinsa saboda ba zai iya motsawa zuwa wani wuri ba. Kamar ka tarar da baƙo ne a ɗakin kwananka.
Ahmed ya riƙa amfani da shafukan sada zumunta wajen bayyana cin zarafi Bayan wasu watanni da ganawarsu, sai Ahmed ya ɓatan dabo. Bayan wasu makonni ne kuma iyalan shi suka gano cewa ana tsare da shi ne a kurkukun Asadr da ke Abu Dhabi ba tare da an tuhume shi ba. Gwamnati ta ce laifin shi shine amfani da shafukan sada zumunta wajen yada labaran ƙarya. BBC ta gano cewa gwamnati tana da na'urorin sa ido a dukkan saƙonnin da ake aikawa. Gwamnatin tana da damar sa ido a kan saƙonnin da dukkan mutanen ƙasar ke aikawa a kowane lokaci. Babu masaniya ko an yi haƙon Ahmed ne. Amma BBC ta san cewa gwamnatin ta sayo wasu manyan kayan sa ido da za ta iya sanin dukkan saƙonnin da 'yan ƙasar suke aikawa da kuma ajiye saƙonnin har na wasu shekaru. Sai dai ana ƙera na'urorin fasahar ne a wani wuri da za a yi mamakin jin shi. BAE shine kamfanin Birtaniya mafi girma da ke kera makamai, wanda ya kirkiro da na'urorin sa idon a Denmark. Kamfanin ya ƙi magana akan abubuwan da suke kerawa a nan, amma BBC ta yi ƙoƙarin samun wani tsohon ma'aikacin kamfanin.
Za a iya tare kowane saƙo ta intanet idan ƙasa baki ɗaya ake son a yi wa, za a iya yi. Abin da za a iya buƙata kawai shi ne na'urar da za ta taƙaita mutanen da ake haƙo ko adireshinsu na saƙonnin imel ko wasu kalmomi.
Binciken BBC ya nuna cewa ba Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ba ce kaɗai kamfanin BAE ya sayarwa na'urorin fasahar, har ma da wasu ƙasashe da ake zargin wasunsu da take haƙƙin ɗan adam. Masu suka sun ce bai kamata Birtaniya ta sayar da manyan kayan sa ido akan harkokin jama'a ga gwamnatoci da ke take haƙƙin ɗan adam ba.
If one looks at British arms export law, which covers all sorts of military
Idan mutum ya dubi dokokin safarar makamai na Birtaniya, babu wani lasisi da ya kamata a bayar idan har akwai yiwuwar cewa makaman da za a sayar za su sa a ƙara karya dokokin kare haƙƙoƙin jama'a.
Gwamnatin Birtaniya ta ce tana tantance dukkan kayayyakin da ake safararsu zuwa kowace ƙasa, kuma ba za ta bayar da lasisi ba inda aka ga alamun za a iya amfani da na'urorin wajen tauye haƙƙoƙin mutane. A wata sanarwa kuma, kamfanin BAE ya ce kayan fasahar shi suna taimakawa sosai wajen yaƙi da ta'addanci, kuma kamfanin yana bin dukkan ƙa'idoji da dokokin safarar kaya. BBC ta nemi jin ta bakin gwamnatocin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Qatar da Saudiyya, amma har yanzu ba su ce komai ba. Ba abu mai yiwuwa ba ne dai a tantance ko gwamnatocin da suka sayi na'urorin suna amfani da su. Amma ana amfani da irin na'urorin wajen yaƙi da ta'addanci. Yanzu kamfanin BAE ya ba gwamnatocin ƙasashen waje wannan makami a hannunsu. Illar hakan ga demokuraɗiyya da 'yancin jama'a za ta iya zama mai muni sosai.
To madalla, yanzu kuma sai wasanni. Dan wasan ƙwallon kafar Real Madrid Cristiano Ronaldo ya ce ya yi baƙin ciki da kuma takaici bayan da aka zarge shi da ƙin biyan haraji. Sannan ya ce yana son barin kulob ɗin ma. Masu gabatar da ƙara na Sifaniya sun zargi Ronaldo da ha'intar hukumomi miliyoyin daloli na haraji tsakanin 2011 da 2014. Ya dai musanta zarge-zargen da ake masa. A ƙarshen wannan makon ne za a soma gasar FIFA ta cin kofin zakarin nahiyoyi a birnin St. Petersburg na Rasha. A ranar Lahadi ne zakarin nahiyar Afirka Kamaru za su yi wasansu na farko da zakaran kudancin Amurka Chile. Ana kallon gasar a matsayin wata sharar fage ga gasar cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa da za a yi a shekarar 2018. A fagen wasan tennis kuwa, a karon farko 'yar wasan tennis ɗin ta ɗaya a Birtaniya Johanna Konta ta sami kaiwa wasan kusa da na ƙarshe a gasar Nottingham Open, inda ta sami nasara akan Ashleigh Barty da ci 6-3 da 7-5. Konta za ta fuskanci Magdalena 'yar Slovakia a wasan kusa da na ƙarshe a ranar Asabar. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗaya. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.